Wa in kanu min qabli an yunazzala alaihim, ko da yake sun kasance kafin ruwan ya sauka a kansu, min qablihi, gabanin saukar ruwan, la mublisina, sun ɗeba ƙauna ba za a yi ruwa ba. Sai Allah ya ce fanzur ila athari rahmatillahi, kalli gurbin rahamar Allah, tausayawar Allah. Kayfa yuhyi al-ardha, yadda Allah ke rayar da ƙasa ba da mautiha, bayan ta ƙiƙashi. Inna zalika la muhyil mauta. Duk lokacin da Allah ya kawo wannan misali sai ce to haka nake raya matacce. Wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allah yana da iko akan komai, yadda yake so zai yi, ba abin da zai gagare shi.
ولئن أرسلنا ريحا فرأوه مصفرا لظلوا من بعده يكفرون.
Na'am.
فإنك لا تسمع الموتى ولا تسمع الصم الدعاء ولا تسمع الصم الدعاء إذا ولوا مدبرين. وما أنت بهاد العمي عن ضلالتهم إن تسمع إلا من يؤمن بآياتنا فهم مسلمون.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wala in arsalna rihan, haka kuma idan muka aika wata iska, fara'auhu, suka ga iskar musfarran, tana ɗauke da zafi ko tana ɗauke da sanyi wanda zai ƙone shukar da suka yi, lazallu min ba'dihi yakfuruna, sai su doge bayan wannan iskar suna kafirci, suna butulcewa Allah subhanahu wata'ala. Ga iska nan ta taso, amma duk ɗan abin da ka shuka kuma ta bi ta kansa, ana kiranta wannan, me ake kira wannan iska? Jaura ko? Eh, jaura ita ce in ta bi ta kan shuka sai kaga duk ta ya mutse ta bushe. Allah ya ce fa innaka la tusmi'ul mauta, ya annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, la tusmi'ul mauta, ba za ka iya jiyar da matattu ba, wala tusmi'u summa du'a, haka kuma ba za ka jiyar da kurma kira ba. In kurma ya wuce ka ce kai malam kurma zo, ba za ka jiyar da shi ba. Idza wallau, idan ya ba da baya, mudbiri na bayan ya juwa ya tafi. Haka kuma wa ma anta bihadil ummi, kai manzon Allah ba za ka shiryar da makafi ba, an dalalatihim, akan bacewarsu. In tusmi'u illa man yu'minu, ba wanda zai ji maganar da kake faɗa sai wanda ya imani bi ayatina, da ayoyinmu, wa hum muslimuna, kuma suka miƙa wuya suka sallama wa Allah. Allah ka sa muna cikin su. Allahu alladhi khalaqakum.
الله الذي خلقكم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة ثم جعل من بعد ضعف قوة ثم جعل من بعد قوة ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبا يخلق ما يشاء وهو العليم القدير.
To ɗan adam ya kamata ya gane yadda Allah Maɗaukakin sarki yake da iko a kansa. Ya ce Allahu allazi khalaqakum, Allah shine wanda ya halicce ku, min da'afin, daga rauni, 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 rauni na can ƙasa. Domin asalinka daga ɗigon maniyi ne. Atwaral khalqi halan ba'da hali, wato halin halitta hali bayan hali. Ba asluhu, asalin mutum da min turabin ne, asalin ɗan adam annabi Adam daga ƙasa ne. Shi kuma ɗan adam mu kuma sai aka yi mu daga ɗigon maniyi. Ɗigon maniyin ya koma gudan jini, gudan jinin ya koma tsoka, tsokar ta koma ƙashi, ƙashin aka lulluɓe shi da nama. Wa yunfaku fihi ruhu, sai a busa mutum rai. Summa yukhraju min badani ummihi da'ifan, sai a fito da shi daga cikin mahaifiyarsa mai rauni, nahifar wahinal quwa, ba shi da ƙarfin komai. Summa yashibu qalilan qalilan, daga nan yana tafiya yana ci gaba kaɗan kaɗan kaɗan.
Idan aka haifi mutum, ku kalla, sai a sa shi a tsummo kara, a kudundune shi, a kudundune shi. Iska ma wannan ta duniya ta fi ƙarfin shi, sai an lulluɓe shi, an rage masa ƙarfi, an rage ƙarfin iska, kada ya dinga shakanta don zai kamu da mura. Sannan a hura wuta a ɗakin da yaron yake, ana ɗumama shi ko? Kaga wannan ai rauni ne. To yana nan, yana nan, sagiran, sagiran, sagiran. Daga nan kuma sai kaga ya fara zama da uwar sai ta kawo nonon kusa da bakin ta ɗan tura, in ya ji kan nonon ya shiga sai ya ja, amma ba zai iya miƙa hannunsa ya kamo nonon ba, ba zai iya ba, saboda bai ma san me yake yi ba. Amma ana nan, ana nan, wata rana sai kaga shi da kansa yake zurma hannunsa zai tsamo nonon idan ya kai baki ya sha. To ana nan kuma sai kaga ya kai ga shi ne yake zama, shi yake tafiya, sai a ce o yaron na har ya fara tafiya, ya fara tafiya. Shi ne Allah ya ce summa ja'ala min ba'di da'afin, sai kuma mu sanya bayan wannan raunin quwwatan, sai mu bashi ƙarfi, ya zama balagagge. Gudu ka gan shi yana ƙwallo ko yana tuka mota trailer, yana komai. Daga nan ya kama gudu sai ya je har gada biyu bai gaji ba. Amma yanzu ka sa Alhaji Rabi'u ka ce ya je ta nuna gashi ya yi fari, rauni ya zo, ba zai iya ba. To Allah subhanahu wataala ce sun baje ala min ba'di quwwatin, sannan bayan ƙarfin sai kuma mu kawo da'afan wa shayba, sai mu kawo wani rauni da furfura. Ya halu kuma ya sha, Allah yana halittar abin da ya so. Wa huwa al-alimu, Allah shine mai ilimi, al-qadir, kuma Allah mai iko akan abin da ya ga dama. To dan adam, wannan fa shine asalinka, kuma wannan shine mahaliccinka. Allah shine wanda ya ce kar ka saba mishi, shine wanda ya ce kai sallah, shine wanda ya ce kai azumi, shine wanda ya ce kai kar ka yi zina, shine wanda ya ce kar ka yi sata, shine wanda ya ce kar ka yi ƙarya, shine wanda ya ce kar ka zalunci ɗan uwanka. Shi mai wannan iko wanda ya halicce ka, ya maka wannan rufin asirin, ya baka wannan damar, to shi ya kafa maka wannan dokar. Ya isa ka bi ko bai isa ba? Ya isa. Allah kai mana arzikin biyayya gare ka. Sai ya ce wa yawma taqumu sa'atu.
ويوم تقوم الساعة يقسم المجرمون ما لبثوا غير ساعة كذلك كانوا يؤفكون.
Wa yawma taqumu sa'atu, kuma ranar da sa'ar alkiyama za ta tsaya, yuqsimul mujrimuna, kafirai za su dinga rantsuwa, ma labithu ghayra sa'a, ba su zauna a duniya ba banda sa'a ɗaya ta yini. Allah ce kazalika kanu yufakuna, hakan nan ake karkatar da su ga barin gaskiya. Wa qala alladhina utul ilma.
وقال الذين أوتوا العلم والإيمان لقد لبثتم في كتاب الله إلى يوم البعث فهذا يوم البعث ولكنكم كنتم لا تعلمون.
Wa qala alladhina utul ilma, sai ma abuta ilimi wal iman, bayan sun yi ilimin kuma sun yi imani da abin da suka yi ilimin da shi, sai su ce laqad haqiqa labithtum, kun zauna, fi kitabillahi, cikin littafin Allah, ila yawmil ba'thi, har zuwa ranar sakamako, ranar tashin alkiyama. Ai an gaya muku dama a duniya cewa daga duniya sai kabari, daga kabari sai kiyama. Ai an gaya muku wannan a cikin littafin Allah, ko ba gaya muku ba? Ba gaya muku bayan mutuwa akwai hisabi ba? Masu ilimi sai su gaya musu fi kitabil a'mal, ku duba littafin kun ce ba ku zauna a duniya ba, duba littafin, waye maka wannan aiki? Yana duba littafin sai ga yayi ƙarya 1000 ko miliyan 10 ko ƙarya shi ta kai Allah. To yanzu wani a shekara da za a tara mashi ƙaryar da ya yi ta fi miliyan 10 shi kaɗai. Kai, Allah mai yafiya ne fa. In ba dan Allah yana yafiya ba fa, samun ɗan aljanna ba sai an a yanzu dai sai an tona. A'a, ba za a ce babu ba. Ƙarya a ƙirga maka ta shekara ɗaya kawai, da faɗa ba daidai ba, da cin naman mutane, da hararar mutane, da izgili ga mutane, a tattara maka su, sai a nuna musu littafin aikinsu, a ce to ga wannan aikin waye maka? Fa hadha yawmul ba'th, wannan shine ranar tashi, ranar alkiyama.
Walakinnakum kuntum la ta'lamuna, sai dai ku ba ku sani ba. Ai kun ɗauka daga duniya, baka ji ba yanzu yau nake jiya a France, wai 'yan majalisa sun jefa doka, idan mutum rashin lafiya ya dame shi ya ki warkewa, in ya ce yana so a kashe shi, to gwamnati ta yarda yanzu nan gaba duk wanda yake neman mutuwa za ta kashe shi. To abinda za ka duba, shin da mutum ya san an mutu zai je tarar da wani abu, zai ce a kashe shi don ya gaji da rayuwa? Kafirci. Kafiri shi yana ganin an mutu kawai an huta. Duk kafiri haka yake ganin mutuwa wallahi. Idan ya mutu ya huta. Amma shi musulmi mai imani ya san bayan mutuwa akwai wani tashi. Don haka baya son ya mutu in bai alheri ba. In kuma ya aikata alheri ya ga mutuwar ta zo, sai ya sallama wa duniyar ya kuma miƙa kansa ga lahirar. Ya sa manzo Allah ya ce man kare halika Allah ya kare halika, man ahabba liqa Allah ahabba Allah liqa'ahu. Duk wanda yake son haɗuwa da Allah, to Allah ma yana son haɗuwa da shi. Wannan shine mumini wanda yake kwance a gadon jinya, an yi an yi an yi an ya ga waraka ta ki zuwa, sai ce wani ku daina wahala, ku daina kashe kuɗin ku, yaran ku yi haƙuri, ni na san ba zan tashi ba. Sai miƙa al'amuransa zuwa ga Allah kawai. In ya rufe ido yana jiran ya ga mala'ika, in ya tashi shi dai ya san ya sallama duniya da rayuwa ba zai yi ta. To wannan sai ya miƙa lamuransa ga Allah, yana son haɗuwa da Allah, to sai Allah ma ya ji yana son haɗuwa da shi. Amma idan mutum ya yi abubuwan da babu kyau, idan aka zo aka ce ya jiki, ce da sauƙi, yau yau mana fi jiya fa, ai zan tashi, zan tashi. Shi maganar mutuwa ba yanzu ba. To haka Allah yake, sai a sa masa sha'awar rayuwa, a sama a ƙara zurma, a ƙara idan ya ƙara buri, mummunan buri, Allah yana so ya ɗauke shi babu imani. Allah ya kare mu. To ci gaba alarama.
فيومئذ لا ينفع الذين ظلموا معذرتهم ولا هم يستعتبون.
Fa yawma izin, to a ranar alkiyama, la yanfa'u allazina zalamu ma'ziratuhum, su azzalimai hanzarin da za su kawo ba zai amfanar da su ba. Wala hum yusta'tabun, kuma ba za su iya gajiyar da kowa ba. Ai wa in yasta'tibu ba ma hum min al-mutabin, inda za su kawo hanzarin ba za a karɓa ba, inda za su kawo uzuri Allah ba zai ji ba. A nan duniya ne za ka kawo uzuri sai a saurare ka, amma idan aka tafi lahira babu. Walaƙad darabna lin-nas.
ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل ولئن جئتهم بآية ليقولن الذين كفروا إن أنتم إلا مبطلون.
Shi wanda ya mutu babu imani, to idan ya mutu ba abin da yake sha'awa sai a dawo da shi duniya. Shi kuma mumini idan ya mutu ya ga rahamar Allah, to baya sha'awar duniya. Kullum yana roƙon Allah, Allah ya ƙara nesa to ya rabu da ƙaya. Ya ga rahamar Allah, wanda ya shiga cikin rahama ina ruwan shi da rayuwa kuma? Eh, kullum sai ka yi sallah su biyar, sai ka yi zikiri, sai kana tsoron kar ka shiga nan, kana tsoron ka shiga nan ka yi laifi, kana sai aka ce maka duk wannan yanzu ka ƙetare, yanzu ka dawo Allah ya yarda da kai, kai yardajje ne a wurin Allah, me za ka yi da duniyar? Shi ne Allah yake cewa wa in sani sun nema dawo da su ma ba za a dawo da su ba. Wala qad darabna lin nasi, haqiqa Allah ce mun buga misalai ga mutane fi hadha alqur'ani, cikin wannan alqur'ani, min kulli mathalin, kowane misali Allah ya buga shi. Wala in jitahum bi ayatin, inda zaka je musu da kowace irin mu'jiza, la yaqulanna alladhina kafaru, sai ka ji kafirai suna cewa in antum illa mubtilun, ko annabawa da mabiyan ku mabarnata ne, ba za mu yarda da abin da kuka ba. Law ra'aw ayya ayatin kanat sawa'an kanat bi iktirahi aw ghayrihi la yu'minuna biha wa yataqiduna annaha sihrun wa batil. Haka suka ga manzo ka zo In kai annabi ne, ka kama ɗab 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 ka hau sama. Kai ko ka hau sama muna kallon kana hawa har ka kule, ko ka je can ka dawo, ba za mu yadda kai annabin Allah ba ne. Hatta tanzila alaina kitaban naqra'uhu, sai ka zo mana da littafi muna karantawa sannan kai. Suka ce wannan din ma ba za mu yadda ba ko kai hakan ma, sai ka zo mana da Allah. Allah ya zo ya ce mana shi ya aiko ka, don kai sa'a ma yadda da kai. Kafiri fa yayi nisa. Allah ya tsare mu da kafirci. Sai ce kazalika yatba'u Allah.
كذلك يطبع الله على قلوب الذين لا يعلمون.
To haka Allah yake toshe zuciyar waɗanda ba su da ilimi, ba su san Allah ba, sai Allah ya ƙara toshe zuciyarsu, ba za su gane ba. Fasbir.
فاصبر إن وعد الله حق ولا يستخفنك الذين لا يوقنون.
Fasbir, ka yi haƙuri ya manzon Allah. Inna wa'dallahi haqqun, lalle alƙawarin Allah gaskiya ne. Wala yastakifannaka alladhina la yuqinuna, kada waɗanda ba su da yaƙini kar su bauɗar da kai, su ture ka kan abin da Allah ya ɗora ka akai na shari'a. Kar ka yarda. In kana kan gaskiya, duk wata guguwa kar ka saurare ta. In ka fahimci tauhidi, zauna a kan shi daram. Duk wani hayaniya da hargowa kar ka saurara, ka tsaya akan tauhidin Allah kawai. Ce to ai gashi yau a bullo da wani abu, ai ga wani ma masu suka ya zo. Duk wanda ka ji ya ce wai da yana izala amma bai gane ba, yanzu ya bar masu suka, dama ba dan izala ba. Dan izala ba wata guguwa ta masu suka da za ta ɗebe shi. In dai kana da tauhidi, musulmin ƙwarai ne kai, to wani masu suka yaushe za ka tsaya kuma kana maganar sussuka? Ana maganar tauhidi, ana maganar Qur'ani, kai kuma ka zo kana maganar wai masu suka, waye masu suka? Ya gaji mutum wai yana so ya ɗauki hankalin mutane. Ai da mun yi izalar nan da mu aka kafa ta, har wani dattijo na gani ya fito wai da shi aka kafa izala. Ka ji makareci. To mu muna ina ba mu san ka ba, an kafa izala ba san ka ba, ka ce an kafa da kai ba san ka ba. Duk waɗanda aka kafa izala da su, sunan su yana cikin tarihi. Amma shi wai da shi aka kafa izala, dan haka mun bi su, mun bi su malaman nan, sai muka ga kuɗi kawai suke nema, kaza kaza, shine muka dawo. Wannan masussukan akan gaskiya yake. To shi masussukan ba shi da kuɗin ne, jifa-jifansa sun fi guda biyar yake hawa, da tsakuwa ya saya. Allah ya sauke. Suratul Luqman makiya. Za mu shiga sabuwar sura, ana mata laƙabi da Suratul Luqman. Wani bawa ne daga cikin bayin Allah wanda ake kira da wannan suna Luqmanul Hikma. Shi baƙar fata ne, amma ya samu tarihi. Amin. Yana da kyakkyawar record. Malamai sun yi saɓani, wasu ce annabi ne, wasu a ƙa'ida dai inda Ahlus sunna wal jama'a suka tafi, shi bawan Allah ne salihi, bawan Allah ne na ƙwarai, ba annabi ba, amma kuma bawa ne na ƙwarai mai tsoron Allah. To record ɗinsa Allah ya kawo a cikin wannan sura, kuma banda wannan sura ba inda zaka samu sunan shi a Qur'ani. Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Allah rahma, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. تلك آيات الكتاب الحكيم. هدى ورحمة للمحسنين. الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Allah sai buɗe surar da alifun lamun mim, alif lam mim, Allahu a'lam bi muradi. Sai ce tilka ayatul kitabil Hakim, waɗancan ayoyin littafi ne wanda yake cike da hikima, shine alqur'ani.
Hazal qur'anu hudan, wannan alqur'ani shiriya ne ga mutane, wa rahmatan, jin kai ne, lil muhsinina, ga masu kyautatawa. Allahumma ja'alna minhum. Su waye masu kyautatawa? Kamar an tambayi Allah su waye masu kyautatawa, sai ce alladhina yuqimuna as-salata, su ne waɗanda suke tsaye da sallah akan lokaci, ba sa barin azahar ta wuce su bare la'asar, ba sa barin magariba ta wuce su bare isha, suna yi akan lokaci. Wa yutuna zakata, kuma in Allah ya ba su dukiya suna cire haƙƙin Allah a ciki. Wa hum bil akhirati hum yuqinuna, kuma sun yi sakankance lahira gaskiya ne, za ta zo ko za a kai su. Ula'ika, kaga waɗancan, Allah ya ce ala hudan min rabbihim, suna bisa shiriya daga wurin ubangijinsu. Wa ula'ika humul muflihun, waɗannan su ne masu babban rabo lahira ta yi. Kun ga waɗannan abubuwa guda biyu Allah yana yaba wa masu yi ko? Alladhina yuqimuna salata, tsaye da sallah kullum sai kai so biyar. Mumini idan ya saba da sallah baya jin wahalarta, ba ta mar wahala, ba ta damun shi. Amma an kaga sallah tana maka wahala, to ka koma ka binciki imaninka. Akwai shedan ya dan fitsare maka wani ɓangare na jikinka. Amma mumini na ƙwarai in bai sallah ba baya jin daɗi. Zakka, musulmi da yawa yau sun daina cinye ta. Abinda suka ɗauka shine idan shekara ta kusa, kaga saura wata 3 ko wata 2 nisabinka ya zo, shekara ta kewayo, hau kewayen wani shekara, sai ya je ya samu wani gida sai ya saya, ko ya je ya samu wata mota ko wata katafila sai ya je ya saya da kuɗi. Ya ce to ai shekara ta zo, kuɗin babu. Shikenan shi yana ganin haka zakka ta faɗa kan shi. Ba ka yi wa Allah wayo ɗan adam, sai ka cire. In baka cire ba, in ka ga dukiyarka ba ka cire zakka kuma ba ka hasara, to dama haram ce ka tara. Amma in dukiyar halas ce ka ki cire mata zakka, sai ta cire kanta, sai wani bala'i ya faɗa wa dukiyar ta waya, sai ta samu dukiyar dole. Saboda haka masu dukiya su cire, haƙƙin Allah ne, kuma su ba wa bayin Allah waɗanda su rage wa wato talakawa raɗaɗi a wannan wata da ake ciki. Wannan watan na Ramadan, talakawa da yawa wasu suna cikin halin babu daɗi. To in Allah ya sare maka, in ka cire ko dubu ɗari ɗari haka kaɗan, a ko 200 biyu wai, amma 5,000 5,000 ko dubu, ai wannan sadaka ne. 5,000 kan ba ce ba ne zai da ita ba. Saboda haka a dinga ba talakawa haƙƙinsu ne, kuma ba a cire zakka ana biki da shi. Ce Alhaji in ya cire yana ba matana da 'ya'yana, ni ma na cire zan ba matan shi da 'ya'yan shi, wannan ba zakka ba ce, biki ne, biki ne wannan, kuma ba a yi shi da zakka. Ita zakka nau'in nan guda takwas da muka karanta wancan satin ko, to su ne masu ita. Sai ce wa minan nasi, alrama.
ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم، ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا، أولئك لهم عذاب مهين.
To wa minan nasi, daga cikin mutane, man yashtari lahawal hadith, akwai wanda yake sayan yasasshiyar magana. Malamai suka ce lahawal hadith shine alginawa da kuɗinsa zai je biya masu kiɗa su zo gidan shi su kaɗa ya biya su. To wannan kiɗan ana kiransa ne lahawal hadith. An gane? Algina ko da me aka yi, ko da ganga, ko da sarewa, ko da kukuma, ko goge, ko music, wannan me sunanta, jita ko yawa, ko me dai, ko piano, ko duk abin da ka sani na nau'in kayan kiɗa.
Idan ka nemo mai yi ka biya shi kuɗi, to lahawal hadisi ne, kuma li yudilla an sabilillahi ne. Wannan ya faru zamanin manzon Allah. Wasu kafirai da suka ga hankalin matasa ya fara karkata zuwa ga manzon Allah, sai suka je suka yi wahayan makaɗa a Makka. Kasan ba wanda kiɗa yake saurin jan hankalinsa kamar matashi. Za ka zo da makaɗa ana ta biki, a ta dukan ganga, yara matasa suka fara zuwa suna kewaye wurin. To wannan sai Allah ya saukar da wannan aya, ya ce wa minan nasi man yashtari lahawal hadith, daga cikin mutane akwai wanda yake sayan lahawal hadisi ne, wato waƙe-waƙe na wasanni, li yudilla an sabilillahi, don ya batar da bayin Allah ga barin tafarki na gaskiya. Innama yasna'u hadha litakalufi lil islam wa ahlihi. Duk wanda yake ƙoƙarin raya gurin kiɗa ko yake ƙoƙarin raya makaɗa da mawaƙa da masu rawa, to kishiya ne ma addinin Allah. Ko ya ce maka sana'a yake yi, sana'a ce ta banza, haramun ne wannan sana'a, ba haramun ba sana'a ce ta cin abinci ba. Duk wanda ya ce da kiɗa zai ci abinci, to abincinsa na wuta ne. Domin a ce Allah ya ce li yudilla me an sabilillah, don su batar da mutane ga barin tafarkin Allah. Ya ce wai to ai manzo Allah ma an tarbe shi da kiɗa, ƙarya kake yi, ƙarya ne. Duk wanda ya ce maka an tarba manzo Allah da kiɗa, ka ce mishi ƙarya yake yi. To ya ce maka to ai gashi na Sahih Bukhari, wasu yan kasuwa sun zo ana buga ganga, har Aisha ta zo ta ba, eh haka ne, an yi haka, an yi haka. To amma kai wannan makaɗan suna zuwa da ganga ne, in suka buga suka buga sai mutane su gane an kawo abinci su fito su saya. Kai mata ka haka ke dan haka ke kaɗawa? Eh? To kaga ba ɗaya ba ne. Waɗannan kaɗe-kaɗe da aka yi shagaltar da ƙabilar Hausa Fulani da ita, wallahi bala'i ne ga mustaqbalinmu. Matasanmu an cuce su. Kaga yaro matashi da gyamma, kowa da gemu, amma wai ba su iya komai ba sai rawa. Tititititi suna ta rawa. To da Allah in ka shekara 40 zuwa 50 za ka yi rawa? To kaga ka ɓata ƙuruciyarka a banza, baka koyi sana'a ba. Ka tafi da murgina murginan ka kana ta rawa. Yanzu kuma shekarun da za a yi sha'awarka a rawan sun wuce, yanzu kuma baka da sana'ar yi. Ai masu rawan nan akwai matsala. Ai suna samun kuɗi, wai sana'a ne. Duk wanda har an samu malaman da suke ɗaure musu gindi. Sai ga an ɗauko wani dattijo da furfurarsa, na ce kai kuma ya za a ƙarasa ka a harkar banza? Ka gama shekarun ka yanzu ka yi furfura kuma an kawo ka ka zo kana ɗaure wa makaɗa gindi. Wai ai babu laifi, eh ai kiɗa ba duk kiɗa ne yake da laifi ba, wani kiɗan ma in ka yi shi ai daidai ne, ai nishaɗantarwa ne. Wace maka ana nishaɗi? Yanzu Ƙur'ani bai shaka nishaɗi ba. Ba abin da za a rera ka ji daɗi kamar Alƙur'ani. In ka ga baka jin daɗin Alƙur'ani, to akwai matsala a zuciyarka. Allah ya ce li yudilla an sabilillah, suna kiɗan nan ne don su ɓadda bayin Allah ga barin tafarkin Allah. Wa yattakizaha huzwa, kuma su riƙi tafarkin Allah suna izgili. Wakila wa yattakizu ayatin lahi huzwa, ulaika lahum azabun muhin. Allah ce suna da azaba ta walakanci. Kamar stahanu bi ayatin lahi wa sabili, kamar yadda suka walakanta ayoyin Allah da tafarkin Allah. Uhinu yawmal qiyamati fil azab, sai a walakanta su ranar kiyama cikin azaba adda'im almustamir, dawwamammar azaba wacce za ta doge ba za ta yanke ba. Wai za ta tula alaihi ayatuna.
وإذا تتلى عليه آياتنا ولى مستكبرا كأن لم يسمعها، كأن لم يسمعها كأن في أذنيه وقرا فبشره بعذاب أليم.
Wa idza tutula alaihi ayatuna, kuma idan aka karanta ayoyin mu akan sa, aka ce kai, waƙa haramun ne, ba kyau, kiɗa haramun ne, walla mustakbiran, sai ya juya da girman kai, ka allam yasma'a, haka wanda ya ji ayar da aka karanta ba, ka anna fi udhunayhi waqran, kai ka ce a cikin kunnuwansa akwai wani toshiya, an toshe kunnen baya ji. Sai Allah ce fa bashirhu bi azabin alim, ka masa albishir da azaba mai raɗaɗi lahira ta yi. A yawmal qiyama yu'limuhu kama ta'allama bi sima'i kitabillah, zai ji raɗaɗi kamar yadda yake jin raɗaɗi in an karanta ayar Allah. Har ka ji mutum yau ɗan musulmi, musulmi har da alamar sallah a goshinsa, ya zo ya ce da ka ɗau kuɗi ka gina masallaci, gara ka zuba kuɗin a shirya fina-finan fim. Kuma shirin fim ɗin nan idan an zauna ana shiryawa, za a yi mutuwar ƙarya, a yi kukan ƙarya, a yi dariyar ƙarya, ɗaura auren ƙarya, tafiya ƙarya, dawowa daga tafiya ƙarya, mutuwa ƙarya, sallar mutuwa ƙarya, dariya, komai komai ƙarya ce. Sakin ma ƙarya, komai ƙarya ne. Sai ce maka wannan labarin ƙirƙirarre ne, ƙirƙirar sanayi. To abin da ka ƙirƙira, famaniftara alallahi kaziban, wanda ya ƙirƙira ƙarya, shi kuma aka zo aka biya shi kuɗi ya ci, kaga zunubi akan zunubi. Ƙarya ce kuma ta yi kuɗi, ta jawo abin da aka ci. An gina gida da ƙarya, an sai mota da ƙarya, an yi aure da ƙarya da kuɗin ƙarya, an aihu da kuɗin ƙarya, an ciyar da 'ya'yan da kuɗin ƙarya, sutura da kuɗin ƙarya, komai ƙarya. Kuma ce wai sana'a ce. Kuma yau a kira har malaman addini, wai yanzu ya ce arewatun tufo ta kuci ta mace. To Allah ya cire mu a ciki, mun kan ba mu santa. Har sarakunan gargajiya, har da sharifai, wai ni ne sarkin sharifai na jihar Kano, ina kira ku kalli arewa. To kaga gare da aka sa mata arewa, dama arewa ai can can. Allah ya kare mu. An ɗauko halaka bayan Allah. Duk wanda ya zo da abin da zai rusa tarbiyyarka da al'adarka da addininka, ba ka da maƙiyi a duniya kamar shi. Ɗanka ne za ka haifa, in ya je ya shiga cikin wannan ayarin, wallahi sai ya dinga ganin ka baki dace. Kai, bari in gaya muku, akwai ɗan da ya shiga wannan sana'a, zai yi aure, aka ce kawo baban shi, sai ya zo ya ɗauki wani ya kai. Iyayen matar suka ce wannan ne ya haife ka? Ya ce a'a. To wanda ya haife ka muke so mu gani. Yanzu mutumin kirki zai kyamaci ubansa? La sarki. Kuma da aka zo aka ce to shikenan, baba an ce sai an ganka, wannan rigar ba za ka tafi da ita ba, ina tela a daren nan ɗinka maka riga. Wallahi ni ne ba zan sa ba, wannan ta jikin nawa da ita zan je. Kana son sa riga mai kyau baka taba ɗinka mun ba sai da za ka yi aure. Allah ya sauke. Ku gane ba ɗabi'a kirki ba ce. Idan sana'a ce ta kirki, za ka kula da iyayenka, za ka ba su gudunmawa. Ko kuma ka ga yaro haka kawai yana gaba da ubansa, wai yaya, wai wannan ba shi, wannan mutumin ba, wannan mutumin ba shi ya cuci mamana ba, ni ne mutumin, ni da na haife ka ni ne mutumin. Kai jama'a, wai wannan mutumin ɗanka da ka haifa, ɗanka kai ka biya a sadakin uwar ka auro ta, ka kama ɗakin haya, kake zuwa ka yi cefane ka kawo, har aka samu cikin shi aka haife shi. Yau kuma wai wannan mutumin ne ya cuci mamana. To ka zo ka ɗaure ni ko ka kashe ni tunda na cuci uwarka. Ba shi kenan ba, ka hukunta ni. Duk inda ka ga wannan akwai addini. Yanzu idan ka tashi ka ga babanka da mahaifiyarka suna faɗa, shiga za ka yi ka daki wani a cikinsu? Me za ka yi? Ka ba su haƙuri, za su haƙura. In ba za su haƙura ba, ka fashe musu da kuka.
Amma duk wanda ka goyi baya, to ka saba wa ɗaya. Kai kana tsakiya, tsaka mai wuya kake. Allah ya sauke. Inda jahilci fa akwai halaka. Wani ya zo ya same ni, aka maka Allah, na ce to babana ne wai zai ƙara mata, ni kuma yanzu ma ɗawainiyar duk a kaina take, saboda haka na cancel ɗin auren nan. Na ce kai, baban naka za ka yi wa cancel ɗin aure? Ya ce aka maka Allah ni zai ƙara wa nauyi. Na ce ba nauyi zai ƙara maka ba, ka yi haƙuri ku rabu lafiya. Na ce yanzu kana ga ya shekara nawa? Shekara ce 70 fa, me zai da mata? Na ce ba shi matar, aura masa. Wallahi an yi haka bai shekara 3 bai mutu, uban ya mutu. To da ya hana shi auren nan, ba da fushinsa zai mutu ba? In ya mutu da fushinsa zai ga alheri a baya? Wai haka kawai zai ɗebo wa mama na kishiya, ka ji tsoho da rigima. Ina in ba karanta addini nan ba akwai matsala fa. A karanci addini fa, ka san nauyin iyaye a kanka, ka san inda za ka shiga, ka san inda ya fi ƙarfin ka shiga. A rayuwar iyaye akwai inda ɗa baya shiga. Idan ka zo sai ka yi birki kawai, ka ja ƙyaure ka rufe gurin, ya fi ƙarfinka. In ka shiga za ka lalata rayuwarka. Domin ko bai maka baki ba, ya kalle ka ya kullaci wani abu, to sai kaga babu daidai, ba daidai ba a rayuwarka. So daga iyaye suna da daraja, matasa a kyautata musu, a yi ƙoƙarin rabuwa da su lafiya. Duk wanda yake da uwa da uba, shi da aljanna kamar kafa ce da hancin takalmi. Da ka zura zai shiga ko ba zai shiga ba? To da kayi wani abu kankani suka ce wani Allah maka albarka, sai Allah ce na yafe maka. Duk aikin aljanna sai kaga Allah ya sauƙaƙe su gare ka. Duk aikin shiga wuta sai Allah ya sa su zama masu wahala gare ka, saboda ka samu albarkar uwa, ka samu albarkar uba. Amma idan abin ya zama saɓanin haka, sai ka ga ana kiran sallah kana tsaki. Yanzu wanda yake da hushin iyaye, ko ya zo wajen wa'azi, in ya ji an taɓa irin wannan ɓangaren, to da wahala zuciyar shi ta sauka, sai dinga hango laifin uban yana jin zafi. Dama ubanka annabi ne? Ba dole ne zai ba daidai ba ta wani wurin. To amma an ce ka ladabtar da shi, ladabtarwa za ka iya? Ba za ka iya ba. Naka shawara ne. Akwai kuma waɗanda suke samun kuɗi suna yi wa iyayen kyautatawa, amma kuma sai su dinga daka musu tsawa. In ya zo uban ne zai ci a ɗa sabi sanda zuwa sanda zuwa, yana wai ya ba shi riga, wai ya saya masa abinci, wai ya ba shi gida. Da gidanka da motarka da komai naka a banza in ba ka yi don neman albarka ba. In ka yi don neman wai ka mallake su, ko kuma ka gaya musu yadda ka yi mu'amala da su yadda kake so, ka yi a banza. Yanzu su iyaye su ana so ne a yi musu, a rarrashe su don Allah ya karɓa. Amma ka zo kana yi kana ɓata rai, ka yi wa babanka riga, ka zo ba gata nan ma ka ɗauka. Ni waccan ma ban san yadda kai da ita ba, ina ɗinka maka kana kyautarwa. To ina ruwanka? In za ka ɗinka ka ɗinka, in ba za ka ɗinka ba ka ƙyale ni. Da yawa jahilci masifa ne. Wallahi idan ka ɗebo abinci ka kawo kayan jin daɗi ka kawo mahaifinka, sai ka zauna. Shi babu ga wannan, ai haƙuri baba, Allah ya taimake mu baba. Kana rarrashi shi kuma yana Allah maka albarka, Allah maka albarka, Allah ya saka da alheri. To tashi bari in aike ka, tashi ka je wuri kaza, da gudu ka tashi ka tafi. Amma wallahi akwai waɗanda suke aikin iyayensu. Akwai ɗan da na ga kayansa sun yi datti, wai sai ya tattara ya kawo, ya ce mutum da kina wanki ki wanke wannan zan biya ki. Uwarsa mahaifiya. Na kira shi na ce wannan kayan waye? Ya ce na wani, gashi nan mama na ta wanke mun tashin na ce uwa ka. Na ce daga yau in ka sake ba uwarka wanki, wallahi za mu saka a wa'azi, za mu tozarta ka. Yanzu mahaifiyarka ita ne za ta wanke kayanka ka biya ta?
Wace irin lalacewa 'ya'yan musulmi suka yi haka? Musulmi ɗan musulmi, uwar shi ma'aifiya ya ɗauki kayansa na datti ya bata ta wanke ya biya ta. La ilaha illallah. Allah ya sauke. Iyaye, ku sa 'ya'yanku a makaranta su karanci addini, ku koya musu tarbiyya ta addini, ku jawo su jika, ku nuna musu Allah, ku nuna musu lahira, ku nuna musu manzon Allah. Wani abin in kai taɓarawo, shi ma uban da uwar da yanzu wannan uban da ya kai ɗansa makaranta don Allah ya san addini, zai zo ya ba uwarsa wankau. Allah ya sauke. Sai ya ce innal ladhina amanu wa amilus salihati.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات النعيم خالدين فيها وعد الله حقا وهو العزيز الحكيم.
khalidina fiha. Allah ce innal ladhina amanu wa amilus salihati, lalle waɗanda suka yi imani suka aikata ayyukan ƙwarai, lahum jannatun na'im, aljannan ni'ima ta tabbata kan su. Allahumma ij'alna minhum. Khalidina fiha, suna dawama a ciki, wa'adallahi haqqa, alƙawarin Allah gaskiya ne. Wa huwa al-azizul hakim, Allah shine buwayayye kuma mai hikima. Allah ka gafarta. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah shi ba mu lada. Wanda muka yi kuskure, Allah shi yafe mana. Yadda muka taru, Allah ka tara mu cikin jannatul firdaus. Na'am.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah ka gafarta mana, Allah ka gafarta wa iyayenmu, Allah ka gafarta wa malamanmu. Yan uwa musulmai marasa lafiya gida da asibiti da masu yawa da jinya a jikinsu, Allah ka warkar da su. Mu da muke da lafiya, Allah ka ƙara mana lafiya da imani. Babanmu Sheikh Aliyu Aliyu da yake gabatar mana da wannan karatu, Allah ka ƙara wa rayuwar shi albarka, Allah ka ƙara wa ilimin shi albarka. Mura da yake fama da shi, Allah ka warkar da shi.
Amin.
Da sauran marasa lafiyar mu baki ɗaya, kowa da bukatun shi na alkhairi, kowa ya hararo bukatun shi. Makaranci bismillah da fatiha, Allah ya biya mana. Akwai wani bawan Allah da ya ce mun zo karatu mu sanya shi a cikin addu'a. Ya Allah, ka san bukatun shi, ka san namu, Allah ka biya ma kowa bukatun shi na alkhairi. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم اهدنا فيمن هديت، وآفنا فيمن أعفيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، فإنك لا تقضي بالحق ولا يقضى عليك، فإنه لا يضل من واليت ولا يعز من آديت.
آمين.
تباركت ربنا وتعاليت، لا ملجأ ولا منجأ منك إلا إليك. نستغفرك ونتوب إليك. نستغفرك اللهم من كل ذنب وخطيئة ونتوب إليك، ونؤمن بك ونتوكل عليك. أنت القوي ونحن الضعفاء إليك. أنت الغني ونحن الفقراء إليك. يا من ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. يا نعم المولى ويا نعم النصير. أنت كما أثنيت على نفسك، جل وجهك وعز جارك تفعل ما تشاء بقدرتك. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم تقبل صيامنا، اللهم تقبل صلاتنا وركوعنا وسجودنا وسائر عباداتنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعط علينا رمضانا أعواما عديدا. اللهم أعط علينا رمضانا أعواما عديدا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا عظيم السلطان، يا قديم الإحسان، يا دائم النعماء، يا باسط الرزق، يا كثير الخيرات، يا واسع العطاء، يا دافع البلاء، يا حاضرا ليس بغائب، يا موجودا عند الشدائد، يا حليما لا يعجل. اللهم طب بنا في تيسير كل أمر عسير، فإن تيسير العسير عليك يسير، فنسألك التيسير والمعافاة في الدنيا والآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.